Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare, ana tare da wannan kafa ta mu ta Adda'i ila da wata Amirul Wa'izin. A yau ma dai insha Allah ana tare da babban malamin nan namu a Sheikh Malam Hassan Imam Sanusi Abu Ruqayya cikin raddi da zai gabatar zuwa ga Malam Abbas Yahiya na garin Agadez. An yi wannan karatu ne dai a yau Laraba 9 ga watan 12 shekara ta 2020. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu akan lambar wayar shugaban matasa Malam Husaini bisa lamba 994 64 00 48. Abubakar Muhammad Aljabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama, a yi sauraro lafiya. A karmakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، وعلى أصحابه الأكرمين الأخيار، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu sauraron mu a daidai wannan lokaci a kuma wannan kafa ta mai albarka, kafar ku kafa wato wannan kuka sani taku ta yau da kullum, wato Adda'i ila Da'wati Amirul Wa'izin, ƙarƙashin jagorancin shugabanta a Sheikh Malam Musa Zakiru Nafshul Kamin. A muke ƙara muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ala wahiyar salamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillah mun dawo karatunmu da muke ci gaba da yi, zama na uku, karatunmu mai suna Ar-Raddul Kashif an Haqiqati Ustaz Abbas wato Agadez wa isbati jahlihi fi maftarahu ala Amir Wa'izin. Dama mun riga mun faɗa in ba manta ba, wato a lokaci ne yake mana wahala, amma in ba dan ba ta ya za a yi wannan bawan Allah ya zo har yana ɓata lokaci a gari mai albarka kamar Agadez, a ce wannan bawan Allah har zai iya magana ta ilimi kuma a bisa ainihin wato wai Ashabul Kahfi zai iya cewa wani abu akai. Ashabul Kahfi abu ne wanda yake ba sai mun ce komai ba, wato malamar kowa ce a wannan zamani. Duk wani mai hasada idan ya fito za mu tabbatar mai hasada ake yi, mu kuma ba ma buƙatar komai a gare sa, ganin damansa ya ɗauki gaskiya, fadar hamdu kansa ya taimakawa, bai ɗauka ba kuma kansa. Za mu biyo ta kansa insha Allah kamar yadda muka faɗa. Duk lokacin da muka dawo kan bawan Allah nan muna faɗa daman kuma ya ji a jikinsa ya sani sarai. Duk da muka dawo kansa wallahi thumma tallahi sai ya rena wa kansa ainihin wato abin nan, kuma zai yi kunya tsakaninsa da shi da ɗalibansa. Kuma wallahi thumma tallahi ba ainihin wato abin nan ba nake a mutanen ainihin wato Agadas waɗanda za su so su ce mani su almajiran Malam Abbas ne, da suna jin shi suna jin shi, wallahi ba su da iyaka. A dogo min ta wayata, wallahi Malam Hassan karatun nan da kai kai wai da haka wasu ba zai yi. To wallahi yanzu ka fara ji, yanzu ka fara ji. Dama mun faɗa idan muka dawo ba za ka ji da daɗi ba, za ka je kai abin da kake kafin mu dawo, saboda ba mu lokacin ka da yawa. To amma yanzu a gurguje za mu shiga cikin karatu. Akwai karatu wanda na mai wancan zama wato na farko, zaman farko wanda ne Ar-Raddul Kashif an haqiqati Ustaz Abbas wa isbati jahlihi fi maftarahu ala Amir Wa'izin. To ya dan so ya ce wani abu bawan Allah da ya zo bai iya ɗaukan ko mas'ala ɗaya ba na ruguza hadisi da nai, da kuma tabbatar da jahilcinsa, da kuma tabbatar da ƙarere ne yawa Amir Wa'izin, bai iya cewa komai ba. Wai da ya zo yawa kaza kaza, amma dai ba komai, zan dawo zama na gaba zan yi karatu, muna jiran ka. To amma yanzu ba za mu barka ba, za mu matsa shi yan ku ji abin da yake faɗa, mu kuma ba shi amsa, ku ƙara ganowa ne, ka ƙara tabbatar da cewa shiga hanyar Ashabul Kahfi, wallahi Ashabul Kahfi Allah ke tare da ita, Annabi ke tare da ita, Ahlul Bait ke tare da ita. Wallahi duk mutumin da ya riƙe Ahlul Bait, duk mutumin da yake Annabi da Ahlul Bait, wallahi sai dai kai ka bar shi anan. Ku biyo ni yanwa ga abin da yake faɗa a wannan majalisi nasa tsakaninsa da ƴan uwansa ɗalibai da kuma jahilan da ya tara. A hadisin da muka kawo sai ke cewa wai maganar Bukhari ce. A'a, abin da Bukhari ya ka a cikin littafinsa mu ne muke so mu yi masa kere. Ku dai ji ƴan maga suka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Na'am, to ku saurara ku ji wannan Wato budurwar tuhuma. Kuma abin da ya faɗa da kansa, ni ba ma sai na yi karatu ba a wannan ɓangaren, da kanka za ka faɗa, kuma in haɗa kanka da kanka in gwara ka. Ku biyo ni uwa, amma ɗalibansa ku yi haƙuri fa, duk wanda yake ya shafe shi ka yi haƙuri, shi ya shigo fagen. Za ka faɗa abu Malam Abbas, in fara haɗa kanka da kanka in gwara ka, sannan kuma in zo bayan na gwara ka in zo in ma bandeji na abin nan. Ko sauran abin da yake faɗa.
Abin da nake so ku gane, su wayannan bayan Allah in sun kawo wannan hadisi suna cewa Imam Bukhari ya masai da tana Khadija cin mutunci, saboda suka ce wannan macen da ya ce imra'atu ita ce, amma sai ki gaya sunanta.
To kun ji, da fatan dai kun fahimci abin da yake faɗa. Wai mune wa Bukhari rashin mutunci ko kuma cin mutunci ne ko me yake cewa? Saboda wai a hadisan da ya ka a cikin sahihinsa, tun farkon magana abin da yake, in kun saurara cikin karatun nasu za ku ji abin da yake faɗa. Mu muke cewa wai Bukhari yana nufin na Khadija a cikin riwayar da ya kawo, amma Bukhari shi bai ce ba ita. Muna cewa Bukhari yana nufin na Khadija ne wannan qala timra'atun kin da yake cewa ta wa annabi rashin kunyan nan. Wai mu ne muke cewa Bukhari yana ne na Khadija, amma Bukhari bai ci ba na Khadija ba, ita take nufi. Kun ji da kyau ko? Zan haɗa shi da kansa ya ba kansa ansa da fari, ya nuna ƙaryarsa a gaban almajiransa. Ku yi haƙuri almajirai, ku yi haƙuri, da kansa zan haɗa ya ƙaryatar da kansa cewa ba mu muka tuhumi Bukhari ba. Da kansa shi Bukhari ya yarda da Nana Khadija yake, ya yarda, kuma kai ma Abbas ka yarda. Bar in tabbatar ma da kanka ka ce na yarda, ba ƙarya ba kuke yi ko ƴan Ashabul Kahfi. Lalle Bukharin nan shine yake cewa Nana Khadija ce. Ku dai sake saurara ku ji.
Abin da nake so ku gane, su wayannan bayan Allah in sun kawo wannan hadisi suna cewa Imam Bukhari ya masai da tana Khadija cin mutunci, saboda suka ce wannan macen da ya ce imra'atu ita ce, amma sai ki gaya sunanta.
Kun ji ko? Wai mun wa sai Imam Bukhari cin mutunci dan me? Saboda imra'atun kin wannan Khadija ce, amma sai muka ki faɗin sunanta. Da haka wannan cin mutunci ne muka Bukhari, ai shi ba Khadija yake nufi ba. To ku tsaya ku ji, tsiyar ƙarya kenan, tsiyar ƙarya kenan. Malam Abbas, shin abin da ka faɗa gaskiya ne? Mu ne muka fahimci cewa Bukhari yana nufin Nana Khadija, amma shi ba haka ke nufi ba? Ba ma amsa da kanka ba, Malam Abbas.
In ka diba littafin Fathul Bari, sharhin Sahih Bukhari na Imam Shamsuddin Abi Zakariya al-Ansari al-Misri, wannan a cikin wannan babin shi da ya zo da hadisan ma da bai tsaya ba ta lokaci ba, da ya kawo wajen qalat imra'atun inni la arju an yakuna shaytanaka qad qalaka, sai ce hiya al-Awra bint Harb, wanda ake ce ma Ummu Jamil. Da ya kawo wanga hadisin na biyu ya ce qalat imra'atu ya Rasulullah ma ara sahibaka illa abta'aka, sai ce hiya Khadijah bint Khuwaylid.
Daɗin gaskiya, daɗina da gobe saurin zuwa ne da ita. Kun ga yanzu sai da ya kawo ma magabacinsa, ya ce magabatan sun ce Bukhari abin da yake nihi ƙala timra'atun kin wannan ita ce Nana Khadija. Kun ji ko ba ku ji ba? To Malam Abbas, kace mu ne muke faɗa, ko shi ma na al'ansarin da kake faɗa, ko shi ma dan asaba kafi ne? Kace mu muka fahimci Nana Khadija ce. Me haka? Me haka? A haka kuma zaka ce ka so kai karatu? Ka bari kai kwari da fara bawan Allah, bari kai kwari.
Saboda suka ce wannan macen da ya ce imra'atun ita ce, amma sai ki gaya sunanta.
Ku ji wai mu ne muka ce wai ita ce, sai ki gayin sunanta dan mutum mutunce shi. To amma kuma ku ji wai abin da yake faɗa kuma nan.
Inni la arju an yakuna shaytanaka qad qalaka, sai ce Ummu Jamil. Da ya biyu ya ce qalat imra'atu ya Rasulullah ma ara sahibaka illa abta'aka, sai ce hiya Khadijah bint Khuwaylid.
Kun ji wa ya ka manyan malamai sun ce ita ce Khadija binti Khuwailid.
In ka diba littafin Fathul Bari, sharhin Sahih al-Bukhari na Imam Shamsuddin Abi Zakariya al-Ansari al-Misri.
To, kace mu ne muke faɗa, kuma aka yi zaka kama raji kuke cewa ga malaman da suka ce Bukhari abin da yake nihi Khadija binti Khuwailid. Dama ƙarya kake mana, kake ɓata mu lokaci a banza a wafi. To bara ka gani. To kafin na baka ansa a Malam Abbas game da cewa dan mu ci mutuncin Bukhari ne mu nuna yana kiyayya da Ahlul Baiti, da haka muka ce yana nufin na Khadija nan, amma ba haka yake nufi ba. To kun ji da yanwa da kansa ma ya kawo malaman musulunci sun tabbatar da Bukhari da ya ce imra'atun kin wannan Khadija ce. Kun ji da bakinsa? To za ku ji shi ma da kansa abin da ke ɗaruwayoyin abin da Bukhari ke nufi Khadija.
Bukhari ya kawo riwaya wadda ta fito daga Ummu Jamil, ya kawo kuma wadda ta fito daga Sayyidatina Khadija.
Kuma kake bata mu lokaci, kace mu ne muka ce Buhari ya karuwa da Khadija, kai baka shi Buhari bai kawo ba. Kai wa ce ka faɗa yanzu? Me yasa ka faɗa yanzu da kanka ce Buhari ya kawo? Ƙarya kenan kake yanzu?
Bukhari ya kawo riwaya wadda ta fito daga Ummu Jamil, ya kawo kuma wadda ta fito daga Sayyidatina Khadija.
Wai yanzu ya zaka ji almajiran ka suka ji wannan abin da kake faɗa? Ya zaka ji wala ba? To bari in faɗa maka yanzu. Ka shigo fage, bari a biya ma karatu. Ba mu kawo wannan ba don mu ci mutuncin Bukhari cewa yana walakanta iyalan gidan Annabi. Bukhari da kansa ne ya tabbatar da haka, duk da ma yanzu ka riga ka huta mu da kanka ka ce eh lalle ya kana na Khadija. Kuma yan uwa a masu sauraron mu, kar ku manta a karatun mu wancan wanda ya gabata zama na farko. A zama na farko in ba ku manta ba mun ka muku ainihin wato irin manyan malaman musulunci waɗanda duniya ta shaida su suna gaba da Bukhari a aƙida sahiha, al-Imam al-Maturidi da sauran malamai na musulunci musamman ire-iren su shi al-Imam al-Maturidi. Mun ka muku abin da yayi wa Bukhari raddi, duk masu cewa na Khadija ce, Imam al-Maturidi ya tabbatar da cewa wannan rashin mutunci ne, bai dace ba a ce na Khadija take ɗauke da irin wannan magana ta iya faɗa wa Annabi. Mun ka muku ba ku manta ba a cikin littafinsa wanda aka fi sani Tawilatu Ahlus Sunna na Imam Maturidi, juz'i na 10, shafin takara 557. Za mu je ƙara ɗan tuna muku ne kan mi gaba. Imam Maturidi yake cewa bayan ya zo da wannan hadisi ya ce malaman tafsiri wato sun yi saɓani wajen wa ake nihi wajen ainihin wato fassara wannan ayata ma wadda aka rabuka wa maƙala. Sai ce amma wasu suna cewa abin nan ne a wato bishirkai ne, wasu kuma suna cewa na Khadija. To yanzu dai kun ji da bakin Malam Abbas ya yarda Bukhari iya daga cikin wanda suka ce na Khadija tana daga cikin wanda Allah ya saukar da babu da aka rubuta makala a kanta. To kun ji abin da Imam Maturidi yake faɗa, yace walasna nadri kaifa kana al'amru, fa in kana nazala zalika li qawli Quraish fal qasmu yahtamil. Yace ba mu san me malamai suke nufi ba. Waye wannan Imam Maturidi? Yace idan ana nufin Quraish ne, kafaran Qurayshawa, to lalle kamar wannan rantsuwar da ma haka yake, dan Allah ba zai ce wadduha ba wallahi idza shiga hali rantsuwa dan yayi wa matar Annabi raddi mumina kuma. Yace amma an Qurayshawa ne na amin yadda. Sai ya ci gaba da cewa kazalika raddan liqawlihim, zai zama to haka yake, tabbas raddi ne yake musu. Yace wal qawlu Thani annahu qawlu Khadija, annahu nazala li qawli Khadija. Yace malamai na biyu wanda suke cewa wai faɗan na Khadija ce ta sa aka sauka da wannan ayar, kamar yadda kuka ji yanzu Malam Abbas da bakin sa ya ce Bukhari ya ce na Khadija ake nufi, kuma mun tabbatar da hakan ne. Sai Imamul Maturidi ya ce gaskiya alqawlu Thani allahu faɗar malamai ta biyu da suke cewa nazala li qawli Khadija radiyallahu anha fa huwa ghayru muhtamal. Yace wannan magana ma ba ma za ta dauku ba, kowa ya san ƙarya ce wannan. Yace li anna Khadijata ta'lamu anna Allah ta'ala lam yuwaddi'uhu wa la qalahu. Khadija ta san Allah ba zai iya rabuwa da Annabi ba, balle har ya ƙi shi. Kun ji daga bakin Malam Abbas da kansa ma tsazi ya karanto, lalle ita ce ta faɗa kawai Allah ya ƙi shi kaza kawai shi ne. Yace wa kaza qala kullu mu'min mu'taqidun anna Allah ta'ala la yuwaddi'u ahadun min rusulihi wala annaha wa li annaha tusaddiqu ar-rasul alayhi salam annahu lam yuwaddi'uhu wa la qalahu إذ أخبرها بغير قسم.
Ko bai rantsi ba, in Allah ya bada labari, in Allah ya bada labari tana gaskanta shi, an ba ta wani haka ba. To da haka wannan magana ta cewa na Khadija ake nihi, kamar da muka danna muku Bukhari, wato Malam Abbas da kansa ya faɗa. Eh, Bukhari ma ya kawo wayan na Khadija, kun ji da bakin sa. To wannan magana ce wanda take ta yi muni, malamai sun yi raddi akan ta. To da haka Malam Abbas, zan dawo kan magana ka da kake cewa muna yi ne da mutuncin Bukhari. Bari in ga maka, kai yaro ne akan wannan matsalar. Bukhari ya saba cin mutuncin iyalan gidan annabin ba, kai ne bako. Bari yanzu in ɗauko hannunka in nuna ma, in ka isa ina bin ka bashi, ka baje abin da na ka in zaka iya. To da fatan kuna biye da mu yan uwa. A Malam Abbas, bari in ɗora hannunka. Bukhari ba yau bai saba cin mutuncin iyalan annabi. In zaka iya ka kwaci Bukharin, gashi yanzu zan riƙe shi dam a hannuna. Kuma bayan na riƙe shi har zan kawo alƙalai su yanke hukunci ma a gurin. Na zalunci Bukhari da na shaƙe shi ko ban zalunce shi ba? Malam Abbas, biyo ne, in har kai da gaske kake bawan Bukhari ne, zo ƙwace shi. In ka iya, zo ƙwace shi. Yan uwa, ga littafin Bukhari, Kitabu Du'afa Saghir nasa. Iya da littafi kawai wanda ya yi shi ne dan ya sako mutanen da suke raunana ba a karɓar ruwayarsu, a ce mata sahihiya ce. A wannan littafin nasa, taba'a ta Darul Ma'arifa, Beirut, Lebanon. Sai na faɗa maka Muhammad Taba'a, saboda kai na san bakan littafai baka da su. Taba'a Darul Ma'arifa, ka diba ta da kyau. In ka shiga sai ka buɗe shafin takarda na 123, tarjama ta 30 ta 300 kai da 92. Za ka yi Bukhari ya kawo wani babban bawan Allah, sai ku ya ce Hindu Ibnu Abi Hala wa kana wasafin lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Yace akwai bawan Allah nake cewa Hindu dan Abi Hala, kuma shi wannan Hindun wa kana wasafan lin nabi, ma'ana mutum ne wanda yake ya kware da siffanta sifofin annabi, ya san sifofin annabi. In yana gaya maka ga sifar annabi yadda annabi yake, an kare. Da duk wannan yaban da Bukhari yake mishi, kun saya aka yi sai ya durburbuɗa shi. Wai sai ce rawa anhu al-Hasan ibn Ali, amma wa yatakallamuna fi isnadihi. Malamai suna maganganu akan magana in yayi isnadin shi, in ya ce annabin ya ce, ba a yarda da shi. In mutum aka ce isnadin shi ya ce kaza, Hindu dan Abi Hala tsakanin shi da annabi mutum nawa ne yanwa? Hindu dan Abi Hala tsakaninsa da annabi mutum nawa ne har da za a riƙa magana akan isnadin shi? Isnadi gare shi in zai ce annabi ya ce, yanwa, sahabin annabi ne, sahabin annabi ne. Kun ji da bakin sa ya ce shi ma wa kana wasafan lin nabi, sahabin annabi ne. Za a ce in yi faɗi magana daga annabi ana maganganu akai, kana maganganu ba ifi ne shi lallauna. To wannan Hindun dan Abi Hala, Mala Abbas, ko ka san waye shi? Dan na Khadija ne, kuma sahabin annabi ne, babu shakka Bukhari ma ya sani. Dan in tabbatar ma da sahabin annabi ne, da gangan Bukhari kacce kacce da shi dan ya rena shi. Barin kama hannunka akan annabinka na biyu, yaro ka shigo cikin daga. Ga Tahzibu Tahzib na Ibn Hajar al-Asqalani, yan uwa, kana jina da kyau? Shi ma barin ga maka har taba'a ta Darul Qahira, juz'i na 7, Darul Hadith kai al-Qahira, Darul Hadith al-Qahira, a juz'i na 7, sai ka tafi akan tarjama ta 8522. Ibn Hajar sai ke cewa Hindu Ibnu Abi Hala, wasu Abi Hala zuwa ƙarshe, sai ya ce rabibun nabi wa ummuhu Khadija binti Khuwailid. Rabibun nabi ma'ana a gidan annabi ma aka tarbi aka rene shi. Ka ji ƙarshen magana. Ibn Hajar ya ce Hindun nan dan Abi Hala rabibun nabi ne, tarbiyar annabi ce, renan annabi ne. Nana Khadija da shi ta zo gidan, ma'ana dan agoda ne a gidan annabi aka riƙe shi. Tau wanda annabi ya riƙe shi a matsayin ɗansa, ba har kai ka san sahabin annabi ne, ka zo ka ce ra'ifi ne. To amma dai ku biyo yan ku je. Ibnu Hajar ya da bayani ya ce rawa anin nabi, wannan Hindu yayi ruwaya daga annabi, sahabin annabi ne. Yan uwa, kun san kuma kun ga Buhari ya kashe cikin raunana, cikin du'afa saghir. Sai ya ce a rawa anin nabi sifatuhu wa hilyatuhu wa inda al-Hasan wal Husayn wa Ibn Abbas wa ibnuhu Hind wa anhu. Kai daga cikin almajiran wannan Hindu akwai Hassan dan manzon Allah, akwai Sayyidina Husaini shi ma dan manzon Allah, akwai Abdullahi dan Abbas almajirin Hindu ne wa shi ma Hindun iya da ɗa Hindu.
Wa ibnuhu Hind ibn Hind wa fi hadithihi man la yu'rafu. Zuwa ƙarshe sai ya ci gaba da yi mana bayani. Wa qala Ibn Abdul fi kitab wato wa qala Ibn Abdul kana Hindu fasihan balighan wasafa an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa ahsana wa am'an. Ba da dai suna tai ban shi mutum ne in ya fara kwatanta ma annabi kawai an kare ya iya ya kware. Ibn Hajar ya ci gaba da yi mana bayanin waye wannan Hindu wanda Bukhari ya kacce da shi. Ibn Hajar sai ya ce qultu, ni Ibn Hajar ina cewa hakad Daraqutni fi kitab al-ikhwa ismu wato Abi Hindi, ismu Abi Hind, waye sunan baban shi? Malik ibn Nabash ko wa yuqalu Hindu ibn Nabash. Zuwa dai ƙarshe sai ya ce kuma zuwa ƙarshe dai sai ya ce wa zakara annahu shahida wato Badran. Hindun wannan ya halarci yaƙin Badar. Yan uwa, yaƙin Badar wanda annabi yake faɗa kamar Allah ya tsinkaye ku na i'malu ma shi'tum, duk abin da kuka ku yan Badar kin wannan Allah ya yi muku. Hindu dan Abi Hala baitin sahabi ne ma ya halarci halarar da duk waƙin da ake babu yaƙi mai wahalarta yaƙin Badar. Ya halarci yaƙin Badar da shi aka shahida Badran kai wal mashahida da ma sauran yaƙoƙi duk ya tafi. Kuma sannan wa shahida ma aliyin al-Jamal wa Siffin wa Nahrawan wa sakala al-Busra tufi biya. Wa zakara an-Nasa'i fi kitab al-ikhwa annahu qutila yawm al-Jamal, ana ma akai shi. Qala wa kana fasihan. Sai Ibn Hajar ya ce wa qala Abu Hatim ar-Razi, ya ce Abu Hatim ar-Razi ya ce rawa anhu qaumun majhuluna fama zambu Hindu hatta adkhalahu al-Bukhari fi du'afa'i. Dama na ce zan haɗa ka da malaman musuluncin su ƙara min igiya an ɗaura Buharin a gabanka in gaya za ka yi. Ibn Hajarin ya ce Abu Hatim ar-Razi babban malamin nan da Bukhari ma ya karɓi ruwaya a gurinsa. Abu Hatimin da ya uba ne wannan ƙarshe ne wajen hadisi, Bukhari sai dai yi karatu a gurinsa. Duk da sun yi musaya, ya ba shi karatu shi ma ya ba shi, amma wajen ilimin hadisi an ƙare. Ibnu Hajar yake faɗa ba ni ba. Ibnu Hajar ya ce wa qala Abu Hatim, ni ma ba ni ba, Ibnu Hajar, Abu Hatim da kansa Arrazi ya ce fama zambu Hindu, menene laifin Hindu hatta adkhalahu al-Bukhari fi du'afa? Kai Bukhari har zaka sako shi a cikin raunana. Yan uwa, kun san duk mutum da aka ce rauna ne shi ba aka ɗau magana sa ba, aka hujjar ita bisa ittifaqin malaman hadisi, ba aka hujja da hadisi da'ifi bisa ittifaqi. To kun ji abin da malamai suke cewa wai Bukhari menene zamban Hindu? In wasu mutane majhurai sun yi ruwaya a gurinsa, to shi kuma menene zaka sako shi a cikin rauna na ka ce shi ma rauna ne? To da kake cewa muna cin mutuncin, muna cewa Buhari ya cin mutuncin magabata, to yanzu waye ya ci mutunci? Sa'an shi ne Hindu. Hindu dan Abi Hala sa'an Buhari ne, ba sahabin Annabi ba ne. Me yasa ya saka cikin rauna? Kuma waye ke mai raddi yanzu? Ibn Hajar. Shi ma kuma daga Abu Hatim Razi. Abu Hatim ne yake cewa menene zambin Hindu wai kai Buhari har zaka sako shi a cikin raunana? To gashi na kwaci na kama Buhari na daure shi ya ci mutuncin sahabin Annabi. Aikin banza da wafi ku zo kuna cewa wasu suna cin mutuncin sahabin Annabi kaza kaza, aikin banza, kuma kun san ku kun yi kwaci mutuncin sahabin Annabi. To gashi da yanda Buhari ya walakanta sahabin Annabi, har malamai suna mishi magana, kai Buhari, kai Buhari. To kun ji dai yanda malamai suke cewa wai fa ma zambu Hindu hatta adkhalahu al-Bukhari fi du'afa. Zambu Hindu iya da laifi ne, kai Hindu zaka, kai Bukhari zaka sako a cikin rana? Ka ga mana Bukhari a cikin ƴaƴan Sayyidina Abubakar wa sako a cikin rana? A ƴaƴan Abdullahi, a ƴaƴan Sayyidina Umar, Bukhari wa ya sako a cikin raunana? Ya sako Abdullahi dan Umar a cikin raunana? Abbas, tambaye ka nake mana Abbas. Bukhari ne Hindu ya mishi dan Nana Khadija, ba sahabi ba ne shi, har yaƙin Badar ya halarta an yi da shi. To wannan tambayar Ibn Hajar ma ya ma ita, Abu Hatim Razi ya ma ita, ni ina ma ita. Ni kwaci Bukhari, me dalilin da yasa Bukhari ka sako shi a cikin raunana? Me yasa baka saka dan gidan Sayyidina Umar ba, Abdullahi dan Umar? Me yasa baka ce ba raunana ne kai Bukhari? Me yasa baka saka ƴaƴan Sayyidina Abubakar ba? Ƴaƴan sahabbai da yawa me yasa baka saka su ba? He dan Nana Khadija. To da haka dan ka gane cin mutuncin Nana Khadija da gangame yayi. Yaro kai ne baka san karatu ba, yanzu an biya mashi. Wallahi baka san karatu ba, yanzu ake biya mashi. Kai ka janyo wa kanka.
Wallahi ka taɓo da Dogon Dutse, za ka gane kuranka yau. Bari in gaya maka, annabin ma Buhari ya ci mutunci shi. Daga kawai ne muke kaji. Ko ka san da wannan? Annabi iya cewa kaza, Buhari ya ce ban yadda ba. Ya ci mutuncin maganar ba annabi. Biyo ne, biyo ni, baka bi na bashi, biyo ni. Yawa mala bas, ka biyo ni ko? To tunda ka biyo ni, ɗauko Sahihu Muslim, in baka da shi je aro. Idan wani karatu da muka buga da kai littafi ma ka sa kai. To in ka ɗauko Sahihu Muslim ka ji, buɗe lambar hadisi na 2542 far'i, wato 222 da huɗu kai far'i. Sai ka ji Muslim na cewa haddathana Zuhair ibn Harb wa Muhammad ibn Musanna qala haddathana Affan ibn Muslim haddathana Hammad wa huwa ibn Salama an Sa'id al-Jurayri بهذا الإسناد عن عمر بن الخطاب قال. Hadisi ya take a cikin Sahih Muslim. Sahih Muslim ne ba yana cewa wani abu, kai ma kana daga cikin malaman da a wani karatun kan naje kana ta yawan cewa duk malamai sun ce abin da ke cikin Sahih Muslim kaza kaza kaza, ba yana cewa ba kai da Sahih Muslim kai ma. Ba aje magana nan. To Sahih Muslim hadisi ya take ingantacce zuwa kan Sayyidina Umar dan Khattab. Mai Umar ya ce? Inni sami'tu Rasulullah. Ka yadda da Umar? Umar dan Khattab radiyallahu anhu ke cewa na ji manzon Allah ya kulu iya cewa inna khayrat tabi'ina rajulun yuqalu lahu Uwais. Wanda yayi kowa alheri a cikin tabi'ai wani namiji ana ce mishi Uwaisu. Kaf yan uwa, akwai shaida, akwai tambari wanda ya fi alkhairi sama da tambarin annabi ya ce da kai kayi kowa ma alheri. Annabi zai iya duba makareci yan uwa, ko rarrauna, ko wanda yake da wani hali mara kyau, ko wani wanda yake da tawaya ya ce kai kafi kowa alheri a cikin al'umma yan uwa. Annabi zai iya haka, ya nuna wanda yake rarrauna ko wanda yake in yi magana za a ce ba a yarda da ita ba, in yi magana ba a yarda da ita ba. Na san cewa za ku yi babu in dai annabi haka an kare. To za ku ji Buhari bai yarda da haka ba. Buhari ya walakanta wannan zaɓin na annabi. To a taƙaice dai wannan bawan Allah, barin kammala muku hadisin sai in kama muku wani Buhari ya ce akan shi. Sai na Umar ya ce wannan bawan Allah da ake cewa shi Uwaisu iya da mahaifiya, annabi ya ce mu kuma mai biyayya ne a gare ta, yana da kaza, da haka kai Umaru in ka iske shi ka umarce shi, ka nemi albarka a gurinsa, ka neme shi ya nema ba gafara. Kai kanka Umaru ka nemi alheri, ka nemi albarka a gurin shi. To mala bas biyo ni cikin At-Tarikhul Kabir na Bukhari, sai aka ji abin da Buhari ke faɗa cikin At-Tarikhul Kabir, juz'i na biyu, buɗa ka buɗa. To in ka buɗa kuma tarjama ta 1666, za ka ji Bukhari na cewa Uwaisul Qarni asluhu min al-Yaman fi isnadihi nabarun. Uwaisul Qarni wai Buhari ya ce asalin shi daga Yaman, kun ji ya da shi daga Yaman kin dama. Sai ce amma fi isnadihi nabarun, in yi magana ya ce kaza ya ce kaza, gaskiya ba a yarda, sai an yi akwai magana, ma'ana akwai ingushe. In yi magana nazarun ba a diba ta, ba a ɗauka magana nan tashi da muhimmanci. Fi isnadihi nazarun. To malam Abbas da yake kai ba malamin hadisi ba ne, ina so in riƙa ma abin dalla dalla dan ka fahimta. Ta yi baka san ba yaran malamai in suka ce fi isnadihi nazarun, musamman Bukhari. To dan in kusanto da kai kusa, barin haska ma abin. Kana da ainihin wato Tuhfatul Ahwazi, buɗa bi sharhi Tahiru Sahih Tirmidhi. In ka buɗa a juz'in farko, a juz'i na biyu, shafin takarda na 87, zaka ji wato abin da malamai suka ce in Bukhari ya ce da namiji, in Bukhari ya ce da rawi fi isnadihi nazarin, me yake nufi? Ka koma cikin Tuhfatul Ahwazi, buɗa, ka buɗa. To sai ka koma shafin takarda a juz'i na biyu, Tuhfatul Ahwazi, shafin takarda na 87, sai ka ji Imamu Mubarak Furi yana cewa wa qala Shaykh Ibn al-Hammam fi at-Tahrir idza qala al-Bukhari. Mubarak Furi ya ce shaykhun mu babban malami kai Ibn al-Hammam ya ce idza qala al-Bukhari, duk in kun ji Buhari ya ce li rajulin ga namiji fihi nazarun, a cikin sa akwai nazari, fi isnadihi nazarun kenan kamar ne yanzu. Yace to duk in kun ji Bukhari ya ce namiji fihi nazarun, ya ce ma'ana fa hadithuhu la yuhtaju bihi, in yayi zance hadisin shi ba aka hujja da shi ba kawai ba ne. Kai wala Yustashhadu bihi, ko akan istishhadi hadisin ba ayi, wala yasluhu lil i'tibari. Kaga ko dan izina ma ba karɓa hadisin shi ba. Kun ji abin da malamai suka ce in Bukhari ya ce da namiji fi isnadihi nazarun, ma'ana hadisin shi ko kallo bai isa ba, ko a kalle shi. Ka san bakin da an ƙara karanta bakin kaji. Fa hadithuhu la yuhtaju bihi wala yustashhadu bihi wala yasluhu lil i'tibari. Duk namijin da Bukhari ya ce da shi fi isnadihi nazarun, magana shi aikin banza ce, la yuhtaju bihi. To yan uwa kuma kar ku manta mun kama ku annabi da kansa yake khairat tabi'ina. Yanzu dan Allah ko dan kunyar annabi Buhari ko kunyar annabi ba za ka ji ba, wanda annabi ya buga mai wannan stampin, ka zo ka ce in yi magana fihi nazaru, kar ma a yarda magana shi in yi wada. Kai waye bai ka Bukhari? To shi wasu karni ga annabi ya yabe shi. Mal Abbas, in ka isa kamu inda annabi ya yabo Bukhari. To shi dai wasu karni na kama inda annabi ya yabe shi, khaira ma ya kira shi. To Bukhari kai ya aka ka iya walakanta wasu karni har zaka ce in yi magana kar ma a yarda da ita, wallahi ko tajibihi in yi magana ko rura ko izina kada a yi da ita. Yaro baka san Bukhari ma, yanzu ka shigo cikin famarsa. In Allah ya arsa ka za ka gano kowa ya Bukhari yanzu cikin karatun Ashabul Kahfi, karatun duka da ya tsayi. To sai kuma wata kwaba ta gaba, ku tsaya ku ji abin da wato Malam Abbas yake faɗa a wannan kwabar kuma ta biyu ta gaba, ku saurare shi da kyau yan uwa.
Wannan Jundu dama shi ma sun kai farmaki gare shi kan cewa ba sahabin ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Alhali waɗanda suka zana shi daga cikin sahabbai su ne a immatu shahar, waɗanda su ne dama suka yi rubutu a cikin tarajim rijal. Saboda haka dama an daɗe da aka ce idan qalat hazami fasaddiquha fa inna al-qawla ma qalat hazami. Kenan mu abin da muke aiki da shi su ne waɗannan mutane da Allah ya riga ya mai da su limammai a cikin wannan fanni. In suka gaya mana magana, mu wajen mu zance ya kare. Babu ya hana wani mutum ya faɗi abin da yake so, amma mun ji ga abin da muke gaskatawa.
To, kun ji abin da yake faɗa ko? Wai wasu mutane, ma'ana mu, wai mun kai farmaki hallo akan Jundabu mun ce ba sahabi ba ne, amma malaman hadisi wanda suka yi tarajumu su sun tabbatar da sahabin annabi ne. Da haka su sun rabu da mu. Ma'ana abin da yake nihi a nan, mu ne kawai a jahilcin mu muke cewa Jundabu ba sahabi ba ne, amma malamai, duk malaman musulunci sun ce sahabi ne. Kaji wanda suka yi tarajumur rijal ma kaji abin da ke faɗi. Kun ji dai ko? To bari in tabbatar ma wani magana ke faɗa jahilci yawo. Kai ni ƙarshe ma zan maka gaba ɗaya. Malaman da malaman musulunci gaba ɗaya sun yi ittifaki shine namiji na farko ma da ya fara rubuta littafi akan tarajumur rijal. Ka zo da wani bakin kawai malaman da suke tarajumur rijal sun tabbatar da sahabi ne. Da haka ba za a yi in kun ce kaza mu ba za mu yadda ba. Zahiri da barin ga maka ga littafi da ake cewa at-tabaqatul kubra ibn Sa'ad. Na kama wannan bayanin kwanaki hidimin haska mashi ba, amma zan haska mashi. To ka tambayi malamai a garin ku a Agadas akwai malamai. Je ka tambaye su ka ce tabaqatul kubra na Ibn Sa'ad me matsayin wannan littafin a gurin malaman musulunci. Na farko zaka ji an ce ma Ibn Sa'ad kin wannan fa a zauren shi Bukhari ke durkusa ya ɗau karatu. Almajin Bukhari, malamin Bukhari ne. Bil ittifaq gani karatu. Bayan malamin Bukhari ne sun kwankwaɗi ilimi tun ba a san waye ba har ma tun talo. Kuma shine farkon malamin da ya rubuta littafi na tarajumur rijal. Sun ce malami ɗaya riga shi shine malamin shi alwaqidi, shi kuma littafinsa har yau ba mu same shi ba, musulunci ba a ribaci wannan hadisin ba. To a wannan littafin da ya yi mai littafin kakan ya ke san Buhari a ilimi a komai, sai ka ji ya kawo mana isnadi ingantacce. Wannan wato Jundabin da yake cin mutuncin uwarmu ne gaba ke ɗaya, ummu na Khadija, ba sahabin annabi ba ne, ba magana in ashabul kahf bace, maganar malaman su Bukhari ne. Yaro zaka ji a wannan tabaqatul kubra juz'i na 3 in kana da shi, in ka buɗe juz'i na 3 ka koma shafin takarar 465, kana jina sai ka ji ya ce akhbarana Affan ibn Muslim قال أخبرنا جعفر بن سليمان قال أخبرنا أبو عمران الجوني عن جندب، قال جندب الناكو ابن عبد الله البجلي قال أتيت المدينة ابتغاء العلم Fadakhaltu masjid rasulillah. Wannan hadisin isnadin busa sharadin Muslim ma yake. Wannan Jundabkin da kake cewa mu muke ta ba sahabi ba ne, zaka ji wato a Imamu Ibn Sa'ad ya ce lokaci ya Jundabin da kansa kala ya ce Jundabin za mu haɗa da bakinsa mu ɗaure shi, kai sahabi ne? Yace wallahi ba sahabi ba ne. Jundab ya kala ya ce ataitul madinata ibtigha al-ilm, na bakunci garin Madina, ma'ana na tafi Madina ibtigha ilm, da neman ilimi. فدخلت مسجد رسول الله فإذا الناس فيه حلق يتحدثون فجعلت أمضي الحلق. Yace da na tafi garin Madina sai na tafi masallaci, sai na iske mutane duk gaba ɗaya, sai na iske mutane halakoki halakoki, nan halaka can halaka, suna ta zantar da hadisan Annabi. Yace in tsallake wannan tsallake wannan, hatta ataitu halqatan fiha rajulun shahibun alaihi sauban ka annama qadima min safar. Yace ina tsallaka ya tsallaka ne iske wata halaka, a cikin halakar akwai wani namiji da ka gan shi ya gan shi kama a cikin damuwa, bawan Allah, iya da riga guda biyu, kai ka ce daga bulaguro yake buɗe buɗe da shi. Yace qala he ne fasami'tuhu, ya ce he na zauna na ji hadisi a gurin sa, na zauna a halakar tasa inda yake karantar da karatu. Yace he na ji shi iya cewa halaka ashabul uqda wa rabbul ka'aba wala afi alaihim ahsabuhu qala miraran. Qala fajalastu ilayhi fatahaddatha bima qudiya lahu. Yace da na ji iya zantar da wannan abin he na zauna har ya gama hadisin shi. Kuma qala bayan ya gama karatu sai tafi, sai tashi. Qala ya ce fasa'altu anhu, sai na tambayi mutane wai waye wannan? Mal Abbas kaji wannan kake ta sahabin ya isko sahaban annabin bai san to ba, tambaya ke wai waye wannan? Duk Allah wala ba ka da hankali ka tsaya ka je ka ji Jundabun kai da yake magana yake cewa na zo garin Madina nake iske mutane suna kaza suna kaza, sai daga wani mutum ya nace fasa'altu anhu waye wannan? Ba da ma kan bayan ya tashi ya kace da shi qultu man hada, nace waye wannan? Kalu suka ce hala sayyidul muslimin Ubay dan Ka'ab. Ko Ubay bai sani ba, Ubay dan Ka'ab manyan sahabban Annabi, ɗaya daga cikin qur'a'un da Annabi yake ji da su, ya zo garin Madina ana cewa waye wannan, iya tambaya iya cewa waye wannan, ana cewa da shi Ubay ne baka san shi ba, kai ba ne halan, eh ni ba ne ban san shi ba. To kai Malam Abbas kana cewa mu ne muke cewa ba sahabi ba ne, a wani tsawon bakin ka. Kala ya ce fa tabi'tu he nabi hatta ata manzilahu fa idha huwa rabbul rasul manzil rabbul hay'a izwa dai ƙarshe ta he nabi shi ya gidansa. Fa idha rajulun zahidun munqati'un, na iski mutum ne wanda yake mai gudun duniya, ba ruwan shi duniya, ya al'amarin shi ya koma ga Allah gaba ɗaya. Sai na mishi sallama, fa sallamtu alaihi faradda alaihi salam, da na sallama mai domin ansa, thumma sa'alani sai tambaye ni mimman ant, kai daga ina kake? Qultu ya nace da shi min ahli Sham. Kun ga malabas sahabu annabi iya tambaya waye kai daga ina kake, da baka san ba san shi ba, kuma a ganin yawa ya tambaya kai waye kai, bako ne, ya ce ni bako ne, kuma kace sahabi ne malabas. To ku tsaya ku ji gurungun ba. Wai dama shi wannan tsageren da Bukhari ya ka Jundau bagan da yake walakanta mana ummul mu'minina, dama ya saba walakanta sahabbai ko kuma akan Nana Khadija ya fara. Tsaya ka ji a cikin hadisin wannan, dama ake ya saba cin mutuncin sahabban Annabi. Ibnu Sa'ad ya ce da ya shiga da ya tambaya da ya sallama a gurin sahabin Annabi Ubayy dan Ka'ab, babban sahabin Annabi, sai ya ce Ubayy dan Ka'ab bayan ya mishi marhabun ya ce sun mimman anta, nace ya ce da ni waye kai, nace ni daga Iraki nake. Kala sai ya ce to aksaru shay'in su'alan, dan Allah zai wa wannan magana akwai muni. Ko yanzu malaman mu idan ka tafi makaranta tsangaya ba sai ba kai daga ina kake bawan Allah. To wai wannan tambaye ce Ubayy dan Ka'ab yawa wannan ja'irin Jundabu. Kawai mimman anta, ya ce ni daga Iraki nake. Sai ya ce aksaru shay'in su'alan, ka mutanen ku suka yi kowa yawan tambaya kenan daga can kake. Wai wannan magana hatta ba zai zuba wushi. Wala ba ka ka ji, ka tsaya ka ji hutsarar da yawa da zai wa wato sayyiduna Ubayyu dan Ka'ab radiyallahu anhu, dan ka tabbatar ba da Khadija ya fara barin cin mutuncin wannan. Kala sai ya ce wai sai wai dan an ce da shi aksaru shay'in su'alan, kala wai ya ce, kala wai sai ya ce lamma kala zalika ghadibtu, sai na yi fushi, ya za ce mun yi kwa tambaya, ghadibtu yayi fushi. Kala sai ya ce fa sautu wato ala rukubati wa rafa'atu yadi, ma'ana sai ma na kawar da ni wato abin nan kin a kan ma'ana da iya tare da shi, sai juya kawai dan haka, sai ya daga hannun shi ma sama.
Haka yace ne daga hannu na sama wasa fahiyala wajhahi, ma'ana sai daga hannun shi sama kamar zai bakar addu'a. Wai fasta kabar ta kibla, hina wani fuskanta kibla. Kai yan uwa, kun ga Jundabu ya zo gurin sahaban Annabi zai wa sahaban Annabi bakar addu'a. Ku tsaya ku ji, wai kara yace qultu Allahumma nashkuhum ilayka, Allahumma inna nashkuhum ilayka. Wai sai yake cewa Ubangiji na kai karan Ubayyu a gurinka, inna nunfiqu nafaqatina wa nunsibu awdalana wa nurhilu matayana ibtigha al-ilma fa idza laqinahum tajahhamu lana wa qalu lana kaza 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 kaza. Wai ya juya baya ma kawai ya ji hushi kawai dan an ce kai daga Iraki kake. Eh, daga Iraki nake. To kuna da yawan tambaya kwa. Wai kawai sai ji hushi, sai daga hannu sama ya kai karar shi gurin Ubangiji, yake mai bakar addu'a, ya Ubangiji ga ka ga su suna ce mun kaza, wai dan nazo gurin neman ilimi suna cewa mu muna tambaya, to ya Allah ka wadda mu haƙi na, ka san dan kaza na huto ya Allah. Wannan wa yake gawa sahabin Annabi Ubayy dan Ka ke bakar addu'a. To ba Allah Ubayy dan Ka me faru? Kala yace fa baka Ubayy sai rushe da kuka ba Allah. Waje ala ya taraddani, sai ma ya sanya shi uban yana ta neman yarda ta, wai kuli iya cewa da ni wai haka lam azhabu, lima azhabu hunaka, lima azhab hunaka, ko kuma lam azhab hunaka, ni ban ba nan ne wata ba kai Ubayy. A Ubayy yake cewa wai da wannan ja'iran wannan Jundabin wannan, me yasa kan bakar addu'a kake kai ka kaya na gurin Ubangiji? Ni lam azhabu hunaka, ni ba nan ba na tahi, ma'ana ba haka nake nihi ba, ba walakanta ka nake nihi ba, lam azhabu hunaka iya ta maimaitawa. Sun makala inni ya zuwa dai ƙarshe ya ce to na ma alƙawari zan karantar da kai zuwa ƙarshen hadisi, amma ran Juma'a in Allah ya kai ni. Ya ce ƙarshe Juma'a ma ba ta yi ba sai ya rasu. Da ya hoto ya an ce ai ya rasu. To kaji Ibnu Sa'ad ya tabbatar ba sahabin Annabi bane ba. So dai bayan Annabi ma can zamanin Sayyidina Umar ne ma in ka bi mas'ala zaka ji. Dan mutuwar Sayyidina Ubayyu a zamanin Sayyidina Umar ne rasu. In kuma ka ɗauki ruwaya wasu mutanen ma a zamanin Sayyidina Usman ne kenan ko ashe Jundabu sai yaushe ma ya taɓa zuwa garin Madina ba. Ashe sai zamanin Sayyidina Umaru ko Sayyidina Usmanu, kuma wanda zai zama sahabi har ya riƙa cin mutuncin na Khadija ka riƙa cewa wai eh haka ne sahabi ne ya ga Annabi. Mu ne muke cewa sahabi bane saboda kai. To Allah kyauta. Wannan mun buga kanka ne dan ka tabbatar kai ba kai karatu ba. Malaman su Bukhari ma sun san ba sahabi bane, yanzu mun kama wannan malam Bukhari ya tabbatar ba sahabi bane Jundabu. Wani fitinanne ne kawai sai ya zo don ya ci mutuncin uwar mu, uwar dukkanin mu'minai, ya kai ta wuta ya kaciya ta yi rashin kunya. Mun ci ƙarya yake, ƙarya yake. In ka isa kwata shi yanzu mun ce ba sahabi bane, in ka isa kwata shi muna jiran ka kwata in ka isa.